Ƙasar nan. Wannan duk hayaniyar banza ce. Nijar daidaituwa za ta yi da yarda Allah. Gyaruwa za ta yi, wannan abun duka komawa zai yi tarihi. Su kansu 'yan ta'adda su ma sun zama tarihi. Tunda in suka kashe mutum 10, mu ƙasa ce, yaro dubu nawa aka haifa, ba sa iya kare mu, ƙarya suke, su ma fasa za su yi, aikin banza ne. Da su da 'yan koren nasu za su zama tarihi da yarda Allah. Muna ma Allah godiya da kuma gidan tele da kana radio na Canal 3 da kuma 'yan uwa waɗanda suke kallon mu da sauraron mu. Kuma kafin mu shiga cikin shirin, muna isar da saƙo ga 'yan uwa musulmi albarkacin wannan wata na Ramadan, wata mai tsarki. Allah Ubangiji ya amshi ibadanmu. Wato ziyara ta wadda Niger ta tafi Algeria. To ai kaga sai aka ma yi wani tsari wanda mu dai a da ba mu san shi ba, in banda a yanzu. Sai ake kwatanta Tchiani ya tafi Algeria, bai kamata ya tafi Algeria ba, saboda Alger suna da matsala da Mali. Ya ga ce ake Alger da Mali, nan kuma sai ake zancen Tchiani. Yawa nan wurin ba Tchiani ba ne ya tafi Alger ba, Niger ce
ta sunanta ya tafi.
Eh mana, Niger ce ta tafi Algeria. To kuma sai a dubi zuwan wani sakamako ya bada. Ko me?
Manta shugaban ƙasar na Algeria shi ya gayyaci Niger, ya gayyaci shugaban Niger.
Wato ita makwabtaka wata aba ce wadda take da muhimmanci kuma take da ƙarfi, kuma cewar a katse ta, kowa sai ya ji a jikin shi. Kuma ɓangaren abin da ya shafi hulɗa da dangantaka na tsakanin makwabtaka ta ƙasa da ƙasa, ba magana ko na hi wane arziki ko na hi wane yawan mutane ne, kowa na da buƙatar kowa. To kaga nan wurin shi ne kamata su waɗanda suka ɗauki abin kamar wani makami na kawo cikas, to ya kamata a ce a wannan lokacin ka a saka ma wa'incan hili, ya zamanto an yi gaugawa an nuna ma al'umma ga yadda abin yake. Tunda duka zancen in ka tsaya ka kalle shi, ai yaƙi ne na cacar baki, kamar da ake cewa guerre na communication ko. To matsalar mu nan Nijar ana barin hili. Shi ko harkar communication kamar hilinka ne, in ka bari wani zai amshi maka. To a nan wurin ziyara wadda shi shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya kai ƙasa Alger, ina ganin akwai wasu alherai wanda Allah sa su tabbata, kuma Allah Ubangiji ya sa a yi su lahiya, a kare su lahiya. Tunda akwai maganar ai za a shimfiɗa pipeline na abin gas ko, wanda dole sai ya bi ta cikin ƙasarmu kuma kilometer dubunnai. Sannan akwai wannan hanya wadda ba tun yau ba, tun lokacin su Gaddafi an rinka mulkin yin ta saboda muhimmancinta, wannan hanya ta ƙasa wadda za ta so tun daga Algeria to ta shiga har Nigeria. To shi kan shi kowa ya san hanya ai tana daga cikin tattalin arziki, ko a birane ko a ƙauyuka. To barantana daga kilometrage dubunnai daga wata ƙasa za a ɗauko a jayo wannan hanya ta zo. Tunda duka menene a wannan lokacin ake lissahi? Ai akwai magana port sec ko, kamar port haka wa, wanda ba na teku ba. Yo ai da aka yi lissahi kamar kaya na nan cikin yankin Afirka, su na Centrafrique, su na Chad da sauransu. Idan muka yi wannan port sec ɗin, su ma odar su da za su yi daga ƙasashen Turai ta Algeria za ta shigo, kuma nan za a aje kayan nan cikin ƙasarmu.
Takaitaccen lokaci.
Eh, zuwan lissafin da aka yanzu, kaman akwai in kayo kwamandin kaya wanda za su hayo jirgin ruwa su yi kaman wata 5, 6 a kan hanya. Idan aka ɗauko su aka sayo su, in aka sayo kayan, idan jirgin ruwan ya taso, in dai Alger zai zo, to duka zancen da kyal in zai yi wata guda ma zai sabka a Algeria. To kuma daga Algeria wannan hanyar ta ƙasa ita ce za ta riƙa lodo kayan Ana kawo su nan cikin ƙasar mu ana ajiyewa. FORSAC ɗin kenan. To kaga wannan ba ƙaramin alheri ba ne ba. Sannan magana cewar a'a, Mali bata shiri da tana da matsala da Algeria. Mu Nijar mun tashi mun tafi Algeria, ana kwatanta a ko an ci amana da sauransu. Wannan wata hira ce wadda shi hankali na duniya kowa da irin nashi da tunani. Wannan babu wannan zancen a cikin al'amari na ƙasa da ƙasa ko kuma al'amari na cewar a'a, me zai ma ƙasa kyau. Wannan zancen babu shi. A yan zancen da nake ma, a jiya shugaban Alman yana Cana, yana Cana. To haka akwai matsala kuma tsakanin ƙungiyar Turai da ƙasar China. To amma a nan wurin ya tashi ya tafi China da sunan ƙasar Alman saboda 'yan Ya je ne da sunan tsari tun daga tattalin arziki, kasuwanci da sauransu.
Ba da sunan waccan ƙungiya ba.
Yana China a jiya. Shugaban ƙasa Alman yana China. Amma daga nan wurin akwai matsala tsakanin ƙungiyar Turai da ita China ɗin. Ka gani? Sannan wa ya fara zuwa kafin shi shugaban Alman ya tafi? Shugaban Horanshi ya tashi ya tafi. Da ya je Horanshi ce ta je hulɗa da China, kuma hulɗa bisa tattalin arziki da duka wasu ci gaba. Shi dai je haka ya faɗi. Amma ita Horanshi ai tana cikin ƙungiyar Turai. Kuma akwai matsala ta ƙungiyar tarayyar Turai da China. Tunda ai wani lokuta suna ɗan ɗora ma China takunkumi, amma da sunan ƙungiyar Turai ko. Yo kuma ai suna tashi kuma su tafi da sunan ƙasarsu, su tantamna su ga me ya dace ɓangaren abin da zai ciyar da ƙasarsu gaba. To mu ma haka nan ne. Kar mutane su kawo ruɗani.
su ruɗa,
Lokacin shi muke yaƙi ne ake na cacar baki da ruɗani da sa mutane cikin wata hayaniya ta banza wadda ba ta da wani amfani. Yo maganar cewar a shugaban ƙasar Nijar ya tafi Algeria, iyakan mu guda ko? Yo kuma an yarda ta'addanci riƙa shigo mu daga iyakokinmu na makwabtanmu, ba a yarda ba alheri ya shigo mu. Wannan zance ne wannan. To kaga wannan duka yana daga cikin, kamar yadda na gaya ma, yaƙi ne cacar baki, hayaniya ce ta banza wadda ita gwamnatin lokaci ya yi irin wani abun da an yi shi kahin ya yi nisa a ce suna da wani tsari wanda zai fito ya nuna ma al'umma a wannan zance ba haka ba ne. Maƙiya ne da na ciki da na waje suke so ala dole sai sun yi. Su malam ai suna da hankali, ai ƙasa ce. So nawa suka tafi Rasha, mu so nawa muka tafi? To ai ga wannan ba kun yi ba ne ba. Hulɗa ta ƙungiya, ta ƙungiya
daban, ta ƙasa da ƙasa.
Yo ko ba a ce ma ba ƙungiyar, tsakaninmu da Mali makwabtaka ce. Abin da ya shahe mu sai ya shahe Mali. In alheri, in shari, haka shari in ya shahe mu sai ya shahe Mali. Haka in alheri ya same mu sai ya shahe Mali. Ɗauki wannan ta'addanci. Duk hutu mu ne, kamar makwabtaka mu ce da Najeriya. Idan matsala ta shahi Najeriya, ya ta shahe mu. Shine nace ma ita makwabtaka ta ƙasa da ƙasa ba ruwanta da ƙarfin ƙasa ko tattalin arzikin ƙasa. In dai an ce kun haɗa iyaka tsakanin ƙasa da ƙasa, cewa ku yi saɓani ko ku samu wata matsala, a'a, gyaranta ya hi rashin gyaranta. Yanzu mu matsayinmu a cikin tahiyar da ake, ko da ƙungiya ko ba ƙungiya ba, mu sai mu zama na kamar médiateur ne mu, masu neman ya za a yi a shirya tsakanin Mali da Algeria. Saboda su kansu tsakaninsu ai matsalar da suka samu tana shahukuwa. Wannan matsalar man fetur ɗin dalilin wannan matsalar ne. Akwai 'yan kasuwa masu kaya Alger, su ma a can Algeria suna cikin matsala. Haka zalika su ma Malin suna cikin matsala. Shi yasa na ce ma makwabtaka wani abu ce daban a al'ada. Saɓanin su ƙasashen Turai da ba su yi, mu muke. To dole ya lokaci da za a tsaya a ga duk wani abubuwan da muka yi da ita matsalar da ake samu da gabar da ake da rigingimun da ake na tsakanin makwabtakai, wace riba, waye ci riba a ciki? Babu wanda ya ci riba. Al'umma kuma wani lokaci ita take wahala. Yanzu ka ɗauki Alger, yankin Tawa, yankin Agadas, a wani lokaci mutane can suke aika a siyo musu abinci, dangin su wani kuskus, maka da sauransu. Ai ba dan babu su a cikin jihohinsu ba, saboda can sun yi arha. Ka gani? Hatta matala mutane can suke sabtu, ko Agadas ko Tawa, a ce matala ya Alger, saboda me? Saboda muhimmancinta. To kaga wannan duka shine za a riƙa kallo har kullum su kan shugabannin.
Kar abin ya zama da an yi faf kawai shi kenan, a tsaya a ga al'umma ce ake mulki, me zai ma al'umma kyau ko kuma me ma ba zai ma al'umma me matsayin mu yau tsakanin wannan rigima ta Alger da Mali, mu zama mu ne masu tantama A yadda za a yi wannan a janye wannan sabanin.
Shiga tsakani.
Na farko, iyakokinmu ɗaya, cikin yankin Sahel muke, mutanen Afirka ne mu. Sannan shi wannan maganar bututu ai ba wani abu bane, abu ne mai muhimmanci. Yau aka shimfiɗa shi, mu ai 'yan ta'adda suna bugon namu, sun san da haka ko za su shimfiɗa. Yayin suka shimfiɗa, sai mu ga a namu za a riƙa bugo ba a bugon nasu.
Sa ido za su yi.
Yawa, sa ido za su yi a riƙa bugon namu ba a bugon nasu. Kaga nan ma muna da magana, ka gani? To kaga abu ne wanda ce maka wanda in aka duba, in aka kalli siyasar duniya, abu ne wanda yake da muhimmanci.
Kowane ɓangare.
Eh, tunda muna da bututu wanda wai lokaci lokaci mu pipeline namu yan ina da kisa suna zuwa su halbe shi ko su lalata shi, so nawa suka yi, yau kuma za a shimfiɗo ni.
Kuma taso tun daga
Ya shi kuma ya to shikenan, madalla. To bututu ya zama biyu, sai mu ga namu za a buga ba a bugon wannan, ko kuma duka za a wasa bugon su. Kai dai akwai magana a nan wurin, tunda ta kai ana bugon namu ba a bugon wannan, to dole ma muna da magana. Bututu égale bututu, don me ake bugon naku ba a bugon namu?
Wanda ya ratsa cikin Nijar.
Eh, to mutane sun ɗauki kaman ko matsala ta mutum ko kuma ɗan abin da suka rasa ko kuma dai wani abu dai wanda yake kurin, sai ga suna ɗaukan ƙasa kaman dai suna mai da ta wani abu. Shi kuma mutum ƙarya yake, yau gidansu in babu kwanciyar hankali ya san babu akwai matsala. To amma sai ga mutane kawai sun zo sun shiga ko sun ƙirƙiro wani group ko sun ƙirƙiro wasu abubuwa cikin yanar gizo, kurin aikinsu soki wannan, zagi wannan, ɓata wannan, zagon ƙasa. Wannan ba da haka ba ƙasa ba ta yi kai rayuwar ma mutum ya zaɓi haka, to rayuwar shi kullum zai rayu cikin wani ƙunci, zai rayu cikin wani abu wanda yake baya da amfani, kuma zai kai step ɗin shekarun da bai iya wannan abun, amma wannan abun ana kallon shi da shi. Shirme ne. Mu wasa mu riƙa dubin duniya, an tahi, an tahi an bar mu, muna ta rubuce-rubucen banza, muna ta soke-soken banza, muna ta wani sabula da wani abu, kuma abun duka in muka yi shi muka kiyawa kiyawa akan me yake koma.
Abun mamaki, waɗanda ke yin waɗannan rubuce-rubucen in ma ba su cikin ƙasar, akwai dangi ko iyaye duk suna cikin ƙasar. Wani fata kake da wace riba ce zaka ci idan kai fata ƙasar da iyayenka da 'yan uwanka suke cikin ta ta durƙushe?
Yo, babban matsala ma kuma mu ma hallau a nan cikin ƙasai, cikin su waɗanda suke ikon suna jina, su kansu sun mance amma wani hali muke tukun. Ka duba yanzu an waye gari ko yanzu a yan jarida kuma na waje, na waje ba na cikin ƙasar ba, wai su ake tura ma
labari.
Kuɗi, tunda ai ba aikin jarida haka nan.
Don su yi labari, labari na ƙarya.
Wai Idan su ɓata suna, dan su kawo matsala kurin, su kawo ko rarrabuwar kawuna ko ɓata suna ko wani abu. Kamar wannan da aka gwada wannan ɗan jaridar gashi a tsaye, wai yana magana, maganar da yake yi mai hankali ma ba zai ma ɗauke ta ba, amma kuma sai suka ɗauke ta kusan haka ne. Eh, wai a'a, wai fa ɗan jarida ne a tsaye, wai na Faranshi, wai ɗan jarida, jarida mahimmancinta ta ba da labari ko ta ƙara mutane, wai yake karanta a wannan rebel na Chadi da suka kawo hari da sauransu, wai rebel ɗin tarihinsu da hannun ɗan gidan Idris Deby da hannun firaminista na ƙasanmu, saboda ya zamana a Chadi. Kai dai.
Maganganu dai waɗanda ba su da ba su da gindi.
To kai. Shi firaminista nan ba soji bane ba, bai taɓa yin soji kuma ba soji bane, farar hula ne ake mulkin soji. Yana wata ƙasa aka ɗauko shi aka mai firaminista. Yo, menene ribar shi a yi zagon ƙasa da shi a kada wannan mulkin shi? Wace riba zai ci? Kuma ta ina ma zai huta tukun? Aka ce za a kada mulki, soji zai kada mulkin soji, ka san dai wani gumurzu ne nan ko in mutum ya hutar ran shi ma ya sa. Yo, ta ina ne zai huta? Menene riba shin an haka? Ka duba gani.
Abinda wasu abubuwan masu hankali ma bai ɗaukar su.
Yo, kuma ka san in mutane suka rena ku, komai suna muku. Ai wannan kaman su rena waɗanda suke sauraren su ne, sun rena waɗanda suke turo ma abin suna rarrabawa, kamar renin wayo ne. To shi kuma duka waye bawa da dama aka rena mai ake mu lalata. Yan uwanmu wanda suka huta wajen nan suke ta Wannan rubuce-rubucen na cin zarafi, wulakanci da su kan sun kawo gudunmuwa a cikin duniya yanar gizo-gizo ta aka rena mun wayo. Yau aka rena mu ake ma kwatanta. Yau kasan dai dan jarida da ya tsaye irin wannan zancen ha prime minister na Niger zai haɗa baki da 'yan rebel na Chadi da sauransu a kada mulki na Tchiani. To ai kasan dai kaman Ya wuce.
Akwai rena hankali.
To suwa suka jawo mu wannan renin wayan? Yan uwanmu wanda suke waje suke ta rubuce-rubucen wannan na wulakanci, rubuce-rubuce na cin zarafi. In magana ce, in kaga sun huto suna magana a an yi wani abu mara kyau. Ka duba wani harin na ɗan Katsar ba, wai shi ma wannan mutane na ɗan Katsar da suka fito, wai shi ma an ɗauke shi wani abin farfagandi, wai farfagandi wai. Ka duba. To kai yanzu saboda Allah, in banda dai su sun je sun ba da dama a wajen su ci zarafin wannan, su zagi mutumin da bai dace ba, ko kuma a ya fi ƙarfinsu ko ta fannin shekaru ko ta fannin wasu abubuwa, amma a wurinsu su bai wuce zagi ba, bai wuce su wulakanta shi ba. To duk wannan abubuwan shine yau aka yi suka ja mu renin wayo, ake rena mu wayo, har ake zancen a'a wai a'a mun ma kai ziyara wata ƙasa, wai mun ci amana wata ƙasa. Kasan duk cikin renin wayo ne wannan, duk cikin renin wayo ne. In ba dan renin wayo ba, yau dan mi ba a magana a'a ya aka yi, dan mi Boko Haram ta hoto daga Najeriya take kashe mu mutane, shi kuma wani mai sunan shi? To kaka duk wai aka a wannan zancen sai aka binne a wai a mun tahi Alje, wai mun ci amana. Magana banza. A nan cikin ƙasa, cikin nan cikin yankin mu na Nijar, akwai garin da ni na san garin. In ka je ka zamana a garin, ka kai bakunta, idan za su shirya ma abinci, gaba ɗaya abin da za su huɗu duka daga Alje hutu, tun daga man da abin da za su dawa. Saboda me? ‘Ya'yansu suke can. Duna bar ka sani na rayuwa, na abincin garin da abin da ka sani, daga can suke turawa garinsu. In ka tafi garin aka ga an hara huɗu ma tun daga maka, kuskus da sauransu, mamaki za ka yi.
Ina suke samu?
Eh, hanyar mota ma babu irin nan, ko kwalta ko wani abu babu. Ni na ce garin, na gani da idona.
An haka ta haka kayan ke shigo.
Kwarai kwa, ƙwarai kwa, ƙwarai kwa. Yo ai yan Aljan na can, ai akwai wanda su ni nan suka riƙa turo muni su wani ruleti, su wani takalma daga can Aljan. Yo ai ta wannan gari ruwan ne ta yake shigowa ya zo nan wurina. To wai duka wannan abubuwan wai ake so a'a ala dole ake so a ha Jeune Afrique, cikin Jeune Afrique na ga an rubuta. Eh, yo Jeune Afrique ai jarida ce, biyan ta akai. Yo kuma su suka biya ta? Yan kasan ne, waɗansu daga nan ne cikin gida. Daga nan cikin gida ma akwai yan zagon ƙasa.
Don ta yi labari.
Eh, yan zagon ƙasa. Ya za a yi a wargaza tahiyar, ko kuma ya za a yi a rarraba tahiyar? Sannan shi wannan ɓangaren abu ne shahi prime minister, waɗanda suke son wurin, ya za su samu wurin? Sai sun kawo baraka baraka. To ka ba, to da haka ina za mu je? Da haka ya za a yi ƙasa? Wani irin rishin ma tunani ne, wani irin rishin hankali ne? Na gaya maka duka wannan shigantakar da haka ana yi, wanda suke yin ta a wajen nan su suka ja mu ita. To amma a riƙa kwana ana tashi. Na farko, Nijar da ƙasa ce. Mu kuma a cikin ta muke, ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce ta, kuma babu inda za mu je, ba mu gudu, ko me zai same mu sai dai same mu. Saƙo a nan wurin na al'umma, ku da ta ba, ku da ta ba. Idan za a jawo ɗan Nijar mai hankali cikakke, an yi kudeta, to me Nijar ya kamata ta zama? Shikenan ta lalace da an yi kudeta? To ɗan Nijar ne mai hankali cikakke, inda ya tabbata uwayen shi uwayen shi ne, dangin shi dangin shi ne, abin da zai fara cewa ta zama na ƙasa cikakka. Ba dan saboda an yi juyin mulki ba shikenan kuri shikenan ala dole a ce ƙasa ta lalace. Babu imani, babu hankali a wannan tsarin, ko ba za mu taɓa yarda da masu wannan manufar ba, kuma ba za mu ji tsoron su, kuma ba za mu ɗaga musu ƙafa ba, kuma ba za mu yi shakkun duk abin da suke so mu yi ba. In ta kama tun daga waɗo in waɗi, duk abin da suke so a shirye muke muna yi. Cewar a'a kawai an yi juyin mulki ƙasa ta lalace, ko kuma a'a su musu cikin ƙasa, ƙasa ta lalace, ko kuma duk abin da ya shahi matsala shine za su ɗauka su mai da shi shine makamansu Na nuna ma duniya shi ma wani abu ne wanda ba za mu taɓa lamunta da shi ba. Wannan haka ne ko ma menene, mu tunaninmu da gurinmu kawai Nijar ta samu girkuwa tun daga tattalin arziki zuwa ayyuka masu muhimmanci, kuma hau gyaruwa za ta yi ƙasar nan. Wannan duk hayaniyar banza ce. Nijar daidaituwa za ta yi da yarda Allah, gyaruwa za ta yi. Wannan abun duka komawa zai yi tarihi. Su kansu 'yan ta'adda su ma sun zama tarihi, tunda in suka kashe mutum 10, mu ƙasa ce yaro dubu nawa aka haifa, ba sa iya kare mu. Ƙarya suke, su ma kwasa za su yi, aikin banza ne. Da su da 'yan koren nasu za su zama tarihi da yarda Allah. To amma ba haka ba, ba a haka ba, sai ya zama na mu da ake ma din, mu ma mu zama mutane, mu zama mutane ne, mu mutane masu kishin ƙasarmu, mutane masu kishin kanmu, kuma mutane ne masu tunkara duk wani wanda yake so ya kawo mu ƙalubale ta hanyar wani yanar gizo-gizo ko rubuta banza da wahi. To kan mu ji tsoron shi, kuma kan mu ɗaga mai ƙafa, muddin ba alheri bai rubuta, to mu tunkare shi ko ma ta kowane hali. Ta nan ne wannan shirin ne za mu yi, a shi ne muke iya wargaza duk wannan taron karnukan tankon da masu wannan mummunan manuhai. Ta nan ne muke watsa su kwata-kwata, kuma da yarda Allah watsa za su yi, kuma ƙasar mu daidaito za ta yi, kuma ƙasa za ta zama da yarda Allah.
Wata ɗabi'a da aka ga waɗansu 'yan Nijar sun fara runguma shine amfani da shafukan sada zumunta idan suna da matsala su yi bidiyo su tura don duniya ta gani, maimakon su bi. Akwai hanyoyi da za ka bi ka kai saƙonka har saƙon ya kai inda kake buƙata ya kai, ba sai ka yi bidiyo ko kuma kana wasu maganganu a kan ƙasar ka ba kuma kana cikin ƙasar. Ya kake kallon waɗannan mutane, kuma wani jan hankali ne za a yi musu?
To, na ga guda. To amma ƙarshe su kansu yau da suka yi shi, su suka ɗauke shi suke amfani da shi. Su mai dalili. Mai dalili zama ya riƙa amfani da wannan bidiyon da suka yi, yake nuna kaman Nijar ma tashin kiyama ma ne za a yi ko? To kaga da inda sun san zai shiga hannun shi, su ma ba za a yi ba. A tsaye da wannan. Ita duka duniya da ita kanta ƙasa bisa kan tsari ne da doka. Kuma wai alhamdulillah, duk da ake faɗin ta'addancin nan da sauransu, mu akwai sauƙi ga wani wuri. Akwai garuruwan da yau da shekara 7 babu kowa, sun gudu a cikin ƙasashen makwabtanmu. Mu nan da sauƙi, lalle babu daɗi a kashe mutum ko a amsha mutum dukiyar shi, ba alheri ba ne ba. Me nake ganin abu hanyoyi, tunda akwai mahukunta ko akwai magajin gari, in department ce akwai préfet, akwai jami'an tsaro da sauransu, duka akwai. Yawa, to sai abin mataki-mataki, ba kallacin gwamnati ba. Mu kan kanmu wanda ba gwamnatin ba, muna baƙin cikin abin da yake faruwa a cikin ƙasar nan tamu zuwa ga al'umma. Muna jin zahi, kuma wannan hanya da suke faɗi, misali ta Ɗan Katsari, ya ba ƙaramin hanya ba ce ba. Duk man da yake shigowa nan daga can bisa hanya wannan ke biyo. Haka ne? Kuma a sahi, in aka sahiya ta yi, duka karori bis wanda suke fita daga cikin Yamai.
Mota ɗari nawa take bi wannan hanya?
Wannan hanya take bi. Ɓangaren kasuwanci da duk wani abu da ka sani, ita wannan hanya ita ɗaya ce.
Sai ta bi ta nan.
To irin wani abin ya riƙa faruwa. To da maimakon su hutu su nuna hushinsu da lalle babu daɗi, lalle babu daɗi. Maimakon su huto su riƙa hushinsu da sauransu, bursa a cikin tahiyar da ake suna iya kiran 'yan usulin Ɗan Katsari. Akwai su a nan, 'yan takarda ko su zo su zamna walau a nan ko su aiko mana nan 'yan usulin nan, mutanen can wajen 'yan usulin nan su zo su zamna, 'yan takarda su ko su zo su zamna su nan tamna su ga wace hanya za a bi. Tunda matsala ce wadda ta shahi wannan wuri ko matsala ce wadda ta shahi kowa. Amma su 'yan usulin wurin ya kamata su zo su zamna, su sa ɗan kwamiti na nazari, a tsara, a rubuta, in a takardance ne, in menene, in ma menene, sai su zamna su tsara wannan a hankali kwance. To sai a ba matattakala matattakala a ga yadda za a yi abin. Nake ganin yahi su fito suna irin wannan furici da sauransu. Kuma daga can akwai masu farin ciki a laɓe su ɗauke shi su maida shi makami na farfagandi. To wannan nake ganin mu tsaida, mu tsaida da abin da ya kwararo Cikin wata hayaniya, to hankali, da abin da hankali ya bar da hankali yake nemo shi. Mu riƙa aiki da hankali, kar mu riƙa aiki da zuciya. Tunda ita zuciya ita ce ma take me kake so ta ma. Ko da bai da kyau, mai hankali shi ke gwada ma ga inda zaka. Lokaci ya zo na ƙasar mu, mu riƙa aiki da hankali. Mu riƙa aiki da hankalinmu da nutsuwa, da kuma mu riƙa taka muna dubawa a wani hali muke, me ake so a zama, suwa suke bin mu, suwa suke kallon mu, me manufarsu masu kallon namu. To duka yana daga cikin abin da za mu riƙa yi. Ita dai ƙasar nan ita ɗaya ce gare mu. Ba wani zai ba mu aran tashi, ba ba da aran ƙasa. Kuma dai da ka zama duk me gare ka a wata ƙasa, hankalinka yana ƙasar ku. Kuma duk darajar da za ka samu a kowace irin ƙasa ba ta kai ba ta ƙasar ku. To shi yasa kai kaga da an taɓa ta mu muke hutuwa mu ce da kowa ma muna iya yin komi. Tunda mun je ƙasashen da ba namu ba, mun ga menene matsayin mu a can, ko mun ga menene matsayin mu a cikin ƙasar mu. To shi yasa in mutum ya taɓa ƙasar nan ko kai uku gare, ba za mu taka mai birki ko ba za mu ɗaga mai ko ba za mu ji tsoron shi ba ko ta kowane hali. In ta kama mu rungumi juna, mu bar duniya wasu su rayu, mu mun shirya. Amma magana ƙasa, to shi yasa duk wani mai tunanin wani zagon ƙasa ko kuma wata manufa wadda yake ganin a'a ita ce za ta sa ko ya samu wani alfanu, ba zai yi ba. Za mu taka mai birki inda sahe ne, inda maraice ne, a bisa kan ƙasanmu. Ko ba ma jin nauyin kowa game da harkar ƙasanmu, ko ba ma iya raga ma duk mutumin da ya ce ba zai raga mu ma ƙasanmu ba, ko zai ci mutuncin ƙasanmu, to ya sa a kan shi ma ba za mu ɗaga mai ƙafa ba. In Iblis ne shi, ba za mu bar shi ba. Tunda babu da abu wanda ya wuce ta. Yadda ba wani abu wanda ya wuce ta mu a yanzu ba mu da shi. Ya kuma shikenan, shikenan kawai, shikenan sai dan ka huta ko kuma kawai dan abin da kake so. Kurin shikenan ka huta ka riƙa kawo mu cikas ko ka riƙa tunanin a ta hanyar wannan kake so. Bai wa wannan zancen banza ne, ƙara ma a wasa ba zai yiwu ba. Ba za mu bari ba, za mu ci gaba da jawo hankalin mutane dare da rana. Kurin ƙasanmu, ƙasanmu kurin. Mu kuma mu tashi kullum mu riƙa mata tunanin alheri, ayyuka na alheri, tsarin yadda za mu yi mu cicciɓa ta, ta zama ƙasa, har da muka bari wasu su ma su bi. Kuma mu riƙa tunanin a kullum wani alheri ne za mu bar ma magadanmu wanda za su zo su hau a kai bisa kan ƙasai. Mu ma mu tarro waɗansu ƙasashe wanda sun sha wahala fiye da tamu. Su ne za mu kwaikwaya. Akwai irin wannan halin, akwai ƙasashen da sun shiga fiye da namu, amma suka jure, suka fasa magana da kowa, yau ana magana su a duniya. Mu ma irin wannan tsarin shine ya kamata a ce mun ɗauka, kuma da yarda Allah ɗauka shi za mu, kuma Nijar za ta daidaita ta zama ƙasa wadda take da kwanciyar hankali da ci gaba da yarda Allah.
Insha Allah. Bari mu karkare da shugaban kamfanin haƙar ma'adanai na Orano na ƙasar Faransa ya ce yanzu a shirye suke su zauna teburin tattauna da hukumomi na Nijar domin a warware matsalar nan da ta shiga tsakaninsu akan abin da ya shahi ƙarfen uranium. Wannan kuma na zuwa ne bayan wata hira da shi shugaban ƙasar ya yi na cewa wato ba za a ci ko da kilo garam 1 na uranium ɗin wadda kamfanin tare da ita aka haƙo shi ba kafin juyin mulki. Ya kake ganin wannan matakin da ita kamfanin na Orano take son ɗauka?
Yo ai, kamar yadda na gaya ma ne. Dama turji ne ai. In suka turza, suka ga abin bai yi, In kun saki shi kenan, ba ku saki ba sai su ce iya zuwa zamna.
sun an saki.
Yo ai duka tsarin duniya dama haka nan ne.
Sai ka hurza.
Kamar tsarin sandika ne, eh. Kamar tsari ne na abin sandika da suke tada, akwai su zo su aje bukatu 10, in suka samu biyu kuma sauran sai a ce a duba. Dama ta yi ƙasa haka ne, saboda intérêt mu ne mu muka ce ba mu yarda ba, muka tada hankali. Yo shikenan, intérêt mu ya huto ko? To shikenan, ga nasu ga namu. Ai da kowa ma hulɗar da muka ce a zo a yi, kowa ya zo a yi ganawa gana ka. Amma bai wa kan irin na kura, ganawa, ai gana malamin daji, gana mai rabo, kuma gana ta kuma duk kura ce. Wannan shine muka ce ba mu yarda ba. Da Iblis mu yi hulɗa, amma in babu zalunci. Orano, a tantamna, to tantamnawa uranium namu ne. Akwai centrale na wuta a ciki. Mutum 100 ake zubawa ko ku zuba karahuna. In namun ya faɗa, 'ya'yanmu yake kashe da 'yan uwanmu. Wai da kuka tayi kuka bari danginmu ne ba sallah ya ga su nan suna cikin ciwo, sun yi retraite, wani kuɗin retraite nashi bai siya ya magani. Yo, 'yan horon shi ne, 'yan Nijar ne. Idan ko dawa ko wani su Rasha da ake cewa da sauransu, in akwai zalunci a cikin hulɗa da kowa ma ban mai. In Babu zalunci da kowa. Haka ne zancen.